Assalamu alaikum, bari na yi sauri na muku wannan bidiyon. Please watch the video, watch the video. A cikin bidiyon nan I'm going to explain everything about the updates, kuma insha Allah da za ku gane. So when you open your Chipper Cash account successfully, the first thing you have to do is to fund your account, okay? Click on wallet here. Bayan ka danna wallet, kowa akwai account number ɗinsa, kowa yana da account number. So fund your account with either 5,000 or 9,900. It depends. In 5,000 ce da kai, fund it with 5,000. In 10,000 ne da kai, fund it with 9,900. Abin da ya sa na ce you guys can use that, su masu 5,000 sau takwas za su yi kafin su samu 2K ɗin da ake samu limit daily. Kai kuma mai 9,900 sau huɗu za ka yi. Kana yi sau huɗu za ka samu 2,000, tunda su per transaction 250 rebates za su samu, 250 ne. Kaga sau takwas suna da 2,000. Kai kuma mai 9,900 sau huɗu kana da 2,000 kai ma. So the stress will be lesser for those with 9,900. Kun gane? So when you are done with the funding, abin da za ka yi shine click on cards. When you click on cards, zai kawo ka nan ne. When you click on card, it will lead you here. Then click on add funds from Chipper Wallet. When you click on add funds from Chipper Wallet, sai ka sa kuɗinka. In 5,000 ne ka sa, in kuma 9,900 ne ka sa. Already dama ka yi deposit a Chipper Cash account ɗinka. Kana so ka yi moving ɗinsu ne kan wannan virtual card ɗin, naira virtual card ɗin nan da ka yi creating. So you add the fund. So when you are done adding the fund, sai ka yi minimizing, sai ka zo kan OPay ɗinka. Idan ka zo kan OPay ɗinka, click on add money. Dama already ka buɗe OPay. Click on add money, click on top up with card. When you click on top up with card, nan sai ka sa adadin kuɗin da kake so ka yi transfer from that your Chipper Cash virtual card to your OPay. In 5,000 ne, you put it here. In 9,900 ne, then you put it here. Then you click on next. So when you click on next, click on this add new payment option. Okay, this is my first time. When you click on it, then it will lead you here. When it leads you here, add your bank card, bank card number. I mean the virtual card, expiry month, expiry year, CVV, then your card PIN. Okay, so idan na danna show details, idan na danna nan show card details, this zai nuna min wannan abubuwan. So when you want to add it there, just come here, click on show card details, sai ka yi adding ɗin sa can. So repeat this up to like eight times if you are using 5,000. In kuma you are using 9,900, you can do it for four times, okay? Like about four times. Idan ka yi transfer ɗin kuɗin zuwa kan OPay account ɗinka, bayan ya tafi can OPay, za ka ga notification sun ma, Chipper Cash sun ma notification. Ka samu rebate, amma rebate ɗin will come to your account in the next 35 days. Zan turo muku screenshot of how the rebate look, how the notification look like. Kun gane? So idan ka tura kuɗin zuwa kan OPay account ɗinka, nan ma sai ka yi transfer ɗinsa zuwa kan Chipper Cash. You keep doing the same thing until you reach your daily limit. Daily limit in a month sau 10 ake yi. Rana 10 ake yi in a month, sau 10. Amma kun ga tunda month ɗin nan ya zo ending, bai fi mu yi sau biyar ba. Sau biyar. So if you have multiple Chipper Cash account, za ka iya yi wa kowane Chipper Cash account ɗinka. To kaga kai sai ka fi samun profit. Shi yasa an ce masu sumasumai wannan update ɗinsu ne. Gayu akwai harka kenan. To in the next 35 days, kowa zai ga kuɗinsa akan Chipper Cash, rebate ɗin nan nasa Chipper Cash za su samu ku. Kun gane? So for this month, I think we can only do it for like 5 days. 5 days kaɗai kaɗai, saboda the month has already come to an end. Okay? So next month shine za mu iya yi kaman kwana 10. To kun ga kuma the rebate lasts for like 3 months. Shi yasa an ce muku per each account za ku samu kusan 60,000. 60,000. To kun ga, so for those of you that don't have multiple Chipper Cash account, you can open multiple. Ta wannan kaɗai ma mutum zai samu kuɗi sosai. Waɗanda suka yi Chipper Cash referral program sun san Chipper Cash ba ƙaramin mutane ba ne. Chipper Cash suna ba da kuɗi sosai, most especially ma idan suka fito da events. So you guys can try this out, okay? I think I've answered all of you guys' question. Ba wani update ne mai wahala ba. It's simple. You just need to watch the video and understand what the video is all about. Okay?